بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu karanta halaka ta shida a cikin wannan littafi mai albarka, Haqiqatu Ahli Sunna wal Jama'a. Duk da mun fara amma network ya ɗan ƙi mana, saboda haka za mu koma mu fara darasin daga farkonsa. Halaka ta shida kenan cikin wannan littafi mai albarka, Haqiqatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanatu Ahli Tazkiyati Bainahum. Babin da za mu karanta, Sheikhul Islam Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya sa masa sunan Aqidatu Sadati Sufiyati bi Ijma'ihim. Wannan babin yana bayani akan aqidan sufaye bi ijma'ihim, da ijma'insu. Dukkan sufaye sun yi ijma'i akan wannan aqidan. Wannan ita ce aqidan su. Wanda yana so ya gane cewa wato mecece aqidar sufaye, wani irin aqida ne, wani irin abu ne wanda suke kudurta a zuciyansu, shine shehi zai bayyana anan. Amma wannan ba wai yana nufin cewa suna da wata aqida tasu ta kansu ta musamman ba. A aqidun Ahlus Sunna wal Jama'a ne, amma wasu mutane suna dangana wa sufaye wasu aqidu waɗanda ba halin su bane. Wato wasu maƙiyan tasawuf sai su dangana sifofin da suka ga dama, ko wasu waɗanda suna yakan aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a, al-mazhab al-Ash'ari, sai suka ga sufaye su ne sun ba da ƙarfi wajen yaɗa wannan mazhaban, sai suke yakan wato tasawuf, su dangana su da wasu wato aqaid dai waɗanda suka saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa anan Maulana zai bayyana maka, ko kuma zai bayyana mana dukkan mu, zai bayyana mai sauraro da dukkan musulmi cewa aqidun sufaye su ne aqidun Ahlus Sunna wal Jama'a. Gashi kuma abinda suke kudurta a zuciyansu. Dukkan wani sufi wannan ita ce aqidansa. Shine yace ajma'a sufiyatu min ahli sunnati, dukkan sufaye daga cikin ahli sunna wal jama'a sun yi ijma'i akan cewa aqidansu a zuciyarsu ita ce anna Allah ta'ala ilahun wahidun fardun samad. Allah maɗaukin sarki Ubangiji guda ɗaya ne makaɗaici, wanda komai yana buƙatan komai nasa daga wajen Allah, shi kuma baya buƙatan komai daga wajen kowa. Shine Allah maɗaukin sarki. Babu wani sufi wanda yake bautan wani Allah, babu wani sufi wanda yake da'awan cewa akwai wani annabi ko akwai wani manzo ko akwai wani waliyin da shi ma yana matsayin Allah ne ya yi masa bauta. Sai dai in ka ji mai yin haka wani zindiki ne ko wani maƙiyin tasawuf ne daga cikin waɗanda sun zo sun sa kansu cikin tasawuf ba tare da izini ba ko ba tare da neman tasawuf daga wajen sufaye ba, ko kuma irin waɗannan maƙiya suka zo suka cusa su, sharrin Yahudawa dai. Kamar yadda an sani, Yahudawa sukan sa wata musu mutane cikin Ahlus Sunna wal Jama'a su zo su yi barna, sai maƙiyan Ahlus Sunna wal Jama'a su ce kun ga aikin Ahlus Sunna wal Jama'a. To irin wannan duka yana faruwa, amma aqidan sufaye ta gaskiya shine dukansu a wajen su Allah ɗaya ne, Ubangiji guda ɗaya ne, kuma shi makaɗaici ne, baya buƙatan komai daga wajen kowa, kuma kowa yana buƙatan komai nashi daga wajen Allah maɗaukin sarki. Wannan ita ce aqidan sufaye. Sai dai akwai wani abu wanda Hashawiyya da Mujassima da sauransu ba su fahimci abun ba. In sun ga sufaye suna yi, sai su ce musu suna bautan waliyai ko suna bautan annabawa. Shine tawassuli da tabarruki. Hasali ma shi tawassuli da annabawa, tawassuli da manzanni sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine ya koya wa sahabbansa su yi tawassuli da shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tawassuli da tabarruki abu ne wanda sunna ta yarda da shi, ko kaɗan ba zai zama shirka ba, ba zai zama kuma ibada ga wani ba. Saboda haka babu wani sufi wanda yake bautan wani Allah. In sun ga wani sufi ya je ziyara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da Annabi, su ce yana wa kabari ibada, ko yana tabarruki da asar din Annabi, sai su ce yana Annabi ibada, ko yana tawassuli da wani wali, sai su ce yana wannan wali ibada. Alhali su ne ba su fahimci wannan abun ba.
Wannan abun shi ma da kansa, wato tawassulin sunna ne na annabi, annabi ne ya umarci sahabbai su yi shi, kuma tabarruki iqrari ne na annabi, sahabbai suna yi, annabi a gabansa, wani sa'ilin ma shine ma ke raba musu in zai alwala, suna kokuwa saboda ruwan annabi don su yi tabarruki da shi. Annabin aska, in an aska masa gashi, sahabbai suna layi layi, kowa zai yana so ya samu nasa, har annabi shine zai ɗibi wani sashe ya ce wannan na Abu Talha a bashi, wannan kuma sai ku zo ku raba da sauransu. Wannan duka zai nuna mana cewa tawassuli da tabarruki ba shirka bane, ba kuma ibada ne ga wani Allah ba. Amma babu wani sufi wanda yana da wata aqida ta wato yi wa wani bauta wato banda Allah ba. Muna magana akan sufaye, ba ma magana akan wasu waɗanda sun zo adiyawu tasawuf, musamman ma kamar irin imtihanin da Allah ya jarabce mu da shi a wannan zamanin. Wasu suna cewa su in haƙiƙa suna bota waliyan Allah. To waɗannan shehunan mu duka, ala rasihim Maulana Sheikh Tahir Bauchi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a tafsirin sa yana ce waɗannan ai ba sun fita daga musulunci ma. Kuma wannan shine gaskiya, tunda wanda ya ce wa wani mutum daban banda Allah ya ce shi ma Allah, ina musuluncinsa? Ballantana a ce ko tasawuf ko ɗariƙa, inda musuluncin ma babu, ina za a samu tasawuf ko a samu ɗariƙa? Kazalika Sheikhul Islam Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, shi kam yana aiki tukuru, har ma yana wallafa wani littafi mai girma akan fayyace akidun waɗannan mutane da illansu, da kuma nuna musu cewa shi Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu ya barranta daga irin ababen da suke faɗa da akidun da suke dangana masa, ko kuma irin abin da suke ƙudurta a niyyarsu su dangana wa hadaran Sheikhul Islam sahibul faidati Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Ala kulli halin, aqidan sufa ita ce shi Allah madaukin sarki qadimun azaliyun, ba shi da horko, baqin abadiyun, ba shi da ƙarshe, wa anna ma siwahu fa kulluhu sun'uhu wa khalquhu. Dukkan wani Allah, dukkan wani wanda ba Allah ba, to sufaye duka sun yi ijma'i kan cewa ƙirar Allah ne kuma halittan Allah ne. Wannan sawa'un fi zalika annabawa ne, manzanni ne, mala'iku ne, waliyai ne, salihai ne, dukansu a wajen sufaye dukansu waɗannan ƙirar Allah ne, halittar Allah ne, suna buƙatan komai nasu daga wajen Allah, Allah kuma baya buƙatan komai daga wajen kowa daga cikinsu. Wannan ita ce aqidan sufaye. La sharika lahu wala didda lahu wala nidda lahu wala shabiha la. Allah madaukakin sarki bashi da shariki, bashi da abokin tarayya, bashi da abokin hamayya, bashi da kuma wanda yake kama da shi. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wannan dukkan sufaye sun yi ijma'i akan wannan aqidan. Mawsufun bi kulli ma wasafa bihi nafsahu. Allah maɗaukin sarki ya kwatantu da dukkan sifofin da ya kwatanta kansu da shi, ya kwatanta kansa da su. Shine ya kawo ya ce min alhayati wal ilmi wal qudrati wal iradati was sam'i wal basari wal kalami. Allah ya kwatanta kansa da rayuwa, ya kwatanta kansa da ilimi, da cikakkiyar iko, da irada, da ji, da gani, da magana. Saboda haka tunda ya kwatanta kansa da wannan, su ma sun yi imani kuma suna da itiƙadin Allah ya kwatantu da wannan. Sai dai nashi ya saba wa na halittu. Shi nashi komai nashi ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba a takyifinsa, kuma komai nasa mutlaqi ne. Amma nasa na halittu sun bambanta. Rayuwar Allah ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Ta halittu kuwa tana da farko, tana da ƙarshe. Ilimin Allah ba shi da iyaka, na halittu ilimi yana da iyaka. Ubangiji ya ce ma utitu min ilmi illa qalila. Saboda haka da ikon duk ikon Allah ba ta da iyaka, ikon halittu tana da ƙarshe. Allah duk abin da yana so zai yi, idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Shi kuma bawa ba zai iya yin komai ba sai abin da Allah ya yarda masa da shi. Allah jinsa ba shi da iyaka, ganinsa ba shi da iyaka, kuma maganan Allah ba harafi ba ne, baya buƙatan harce, baya buƙatan sauti, baya duka dai. Saboda haka Allah maɗauki sarki ya kwatanta kansa da waɗannan sifofi, sufaye duka sun yi imani da su, kamar yadda ahlus sunna wal jama'ati gabaki ɗayansu sun yi imani da waɗannan aqidun. Sai shehi ya kawo aya wanda za ta gaskata wannan. Faqad qala jalla jalaluhu: wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ilahukum, ubangijinku, ilahun wahid, ubangiji ne guda ɗaya tak tilo, wanda ba shi da shariki, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin hamayya, ba shi da mai kama da shi. La ilaha illahu, babu abun bauta sai shi.
Ar-Rahmanur Rahim shine wato mai yawan rahma, wanda rahmarsa, dan saboda rahmarsa ne ya halicci halittu ga baki ɗaya, dan saboda rahmarsa ne kuma yana tarbiyantar da halittu, ya ba su abin da suke so nan duniya, can lahira. A nan duniya da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba, da abin da yake da rayuwa da sandararre, ga baki ɗayansu rahmar Allah ta sa Allah ya halicce su, kuma Allah yana kula da su, kuma kowa zai samu abin da Allah ya kaddara mishi. Ar-Rahmanu kenan. Ar-Rahim, mai yawan rahama, mai jin kai, wanda ya tanada wannan rahama saboda bayinsa muminai ranar lahira. Waɗannan sunayen Allah ne da sifofinsa, sufaye sun yi imani da su. Wa qala ta'ala: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah madaukin sarki ya ce lalle sunaye wasu kyawawa waɗannan na Allah madaukin sarki ne, ku roke su, ku roke shi da su, ku roki Allah da waɗannan sunayen. Su ne sunayen nan da suka tabbata a hadisi, wato 99 ko kuma da sauransu. Allah yana da sunaye masu yawa. Malamai suna cewa sunayen Allah suna da yawa, wasu ce 3000, wasu ce 4000, wasu ce dai. Ala kulli halin, mu namu a wannan, wato waɗanda suka tabbata a sunna 99, ko kuma su ɗin ma ana samun bambanci cikin riwayoyi da sauransu. Amma ala kulli halin, dukkan sunayen da Allah ya kwatanta kansa da su ko kuma sifofinsa, sufaye sun yi imani da su. A wannan fagen kuma sun fi kowa, saboda ittihadinsu, saboda irin son da Allah yake musu. Ubangiji ya ce: wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu. Ɗinnan sai Allah ya sanar da su sunaye da yawa na Allah da sifofi waɗanda mutane ba su sani ba, banda sunayen nan na wanda muka san su na larabcin ma, na sauran wato lughat ajamiyat din ma sun sani, suryaniyat, abraniyat da sauransu, ko kuma al'asma nuraniya. Waɗannan duka sunayen sufaye sun san su, sun san ma'anansu, kuma sun yadda da su. Saboda haka wato ba sa kore sunayen Allah, ba sa kore sifofin Allah maɗaukakin sarki. Wa qala azza min qa'il, Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, mabuwayi yana cewa: qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ubangiji ya ce: qul ud'u Allah, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki, aw ud'u ar-rahman, ko kuma ku roƙi Allah mai rahma, ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Dukkan sunayen da kuke kiran shi da shi, ku roƙe shi sunaye daɗaɗa su, ko kuma sunaye kyawawa, waɗannan sunayensa ne, ku roƙe shi da su, zai amsa muku. Shine malamai suna cewa Allahu suna ne wanda alamun wato lizzati, suna ne wanda kawai dilalansa shine sunan zatin Allah. Shi kuma Ar-Rahman da sauran sunaye, suna ne wasunsu sunaye ne na sifofin Allah, wasunsu kuma sunaye ne na af'al, asma'ul af'ali wa asma'ul sifati wa asma'ul zati. Cikin su akwai sunayen Allah. Ala kulli halin, dukansu Allah ya kwatantu da su, sufaye sun yi imani da su, kuma suna yi wa Ubangiji bauta da waɗannan sunayen, kuma sun fahimci waɗannan sunayen fiye da kowa, saboda sun san irin kowane suna, irin khususiyan da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin wannan sunan, daidai gwargwadon su abin da Allah ya sanar da su a wannan fagen. Ina in na ce ko kuma in mun ce sun fi kowa ma gaskiya ne. Saboda me yasa? Su bayin Allah ne, suna gani da hasken Allah, suna yin tasarrufin su da taimakon Allah. Shi yasa suna sanin ababen da wato sauran wasu sauran jama'a ba za su sani ba. Wa ajma'u ala tanzihil bari عن الكيف والزمان والمكان ومشابهة الحدثان مما تصور في البال والأذهان. Dukkan su sun yi ijma'i akan cewa za su tsarkake Allah daga takyifi, kaifiya. Babu wanda zai ce Allah ɗin ya yake, sunayensa nan ya suke, da kuma zatinsa ya yake. Duka wannan sun kore shi a halaran Allah maɗauki sarki. Kuma sun kore batun danganta Allah da zamani, kuma sun kore batun danganta Allah da makani, da waje. Kazalika sun kore batun kamanta Allah da halittunsa. Waɗannan ababen dukansu Allah shine ya kore su daga kansa. Sufaye sun yi imani da wannan. Shine ya ce dukkan wani abin da yake zuwa tunanin ɗan adam a hankalinsa wanda zai sifanta wani sifa ya ce wannan ita ce tana kama da Allah, sufaye suna korewa. Suna da wata kalima shahararriya, suna cewa: kullu ma yakhduru bi balika fallahu Bi khilafi zalik, duk abin da zai zo tunaninka na cewa kana sa kwatanta Allah ko ka sifanta shi, to Allah yana saɓani wannan abin, saboda wannan abin da zai tabbata a hankalin mutum ana kiransa menene? Shay'un ne. Shi kuma Ubangiji ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu wanda ya kama da Allah maɗaukakin sarki. Wa tanazzaha ani shariki wal waladi was sahibati wal waladi. Sa'annan suna tsarkake Allah daga wato sama masa abokin tarayya, suna tsarkake Allah daga sama masa ɗa, suna tsarkake Allah da ce dangana masa mata, suna tsarkake Allah da dangana masa wato mahaifi, ɗa da mahaifi duka, wal walidu wal waladu. Wa tanazzaha ani shariki wal walidi was sahibati wal waladi. Allah maɗaukin sarki ya tsarkaka daga abokin tarayya da kuma a ce yana da uba ko kuma yana da mata ko kuma yana da ɗa. Wannan duka sufaye suna tsarkake Allah daga wannan. Wa anil al'ardi wal jauhari wal jismi wa kull naqsin mutlaqan. Dukansu, dukkan wani abu wanda ana ce masa arad da ko kuma wanda ana ce masa jauhar, wanda ana ce masa jisim, duka wannan sun kore shi daga Allah maɗaukin sarki. Arad da jisim da jauhar wasu ababai ne wanda malamai sun san su a ilimin wato usulul fiqh ko kuma a ilimin tauhidi, usulul din din ma ana amfani da su. Shine abin da ake nufi da jauhar, shine wani abin da wanda yake dan kankani ne wanda ba zai rabu ba, amma in an ajiye shi a wani waje yushaqqilu firaghan, zai ɗauki wani waje. Wani abu ne wanda in ka ajiye shi a wani waje, gashi nan zai ɗauki wani waje komai ƙarancin sa, amma ba zai rabu ba, ana ce masa jauhar. Shi waɗannan irin wannan abun in sun haɗu guda biyu ko uku sun zama jisim, ya zama gangan jiki. Kazalika arad kuma in sun haɗu waɗannan abubuwan sai a samu aradi a cikinsu, ko launinsa ko tsawonsa ko faɗinsa, wannan duka aradi ne. To waɗannan duka sun kore su daga Allah maɗaukin sarki. Suna cewa Allah ba wani abu ne wanda za a ce ya zauna a waje kaɗa, a waje kaza, kuma zaman shi ɗin nan wato ya rufe wani muhalli ko ya zauna akan wani abu. A'a, Allah ba haka ba ne. Kuma Allah ba jisimi ba ne wanda an rakkaba shi daga jawahir guda biyu ko uku, ya zamanto yana da gaɓoɓi, yana da kafafuwa, yana da kaza. Wannan duka sun tsarkake Allah daga wannan. Kazalika suna cewa Allah ba shi da aradi, ba a ce masa dogo, ba a ce masa gajere, ba a ce masa ƙato, ba a ce masa siriri, ba a ce masa fari ko ja ko baki, ba a danganta masa tsayi da irin girma ko launi ko kuma ɗanɗano da sauransu. Waɗannan duka suna cikin arab. Wannan duka sun kore shi daga zatin Allah maɗaukin sarki. Abinda sun yi imani da shi shine Allah maɗaukin sarki ya saba da waɗannan duka. Dalili kuwa waɗannan dukan su halittu ne, shi kuma ya ce laisa kamithlihi shay, ya mutum zai kuma ya zo ya kwatanta shi da wani abu? Wannan ita ce aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Sufaye dukansu sun yi ijma'i akan wannan aqida. Wa kullu naqsin mutlaqan, kuma dukkan wani abu wanda zai kai ga naƙasa ko samun rashin cika sun kore shi daga Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin wannan suna da itikadin cewa babu wani abun da zai zama dole akan Allah. Suna da itikadin cewa Allah maɗaukakin sarki baya gajiya, ballantana ya nemi hutu, baya tsufa, baya mutuwa, baya buƙatuwa zuwa ga wani abu. Dukkan waɗannan ababen da akwai naƙasa a cikinsu sun kore su daga Allah maɗaukakin sarki, sun tsarkake zatin Allah daga wannan. Shehi zai ɗauki waɗannan ababen guda ɗaya ɗaya filla filla zai bayani a kansu. Wal muradu min tanzihi subhanahu anil kaifi, abinda ake nufi da cewa sufaye sun tsarkake Allah daga kaif shine annahu munazzahun anil harakati was sukun. Allah ya tsarkaka daga motsi ko kuma zama waje ɗaya. A ce Allah yana motsi, yana tafiya, yana zuwa, kuma ya koma ya zo ya zauna waje ɗaya, kamar yadda wasu sun taɓe suna cewa yana zaune kan al'arshi, can tsakiyar dare ya sauka zuwa ga sararin samaniyan duniya, ya zo kuma idan alfijir ta keto ya koma ya je ya zauna. Wannan sun nazzaha Allah daga wannan wato itiqadi, suna cewa wannan alharaka was sukun hali ne na halittu, shi kuma Allah maɗaukin sarki shine mahalicci, kuma shi ya ce wato laysa kamithlihi shay. Saboda haka duk ayoyi da hadisai da suka zo akan irin wannan ma'anan Suna imani da su akan manufan Allah da kuma akan abin da ya dace da zatin Allah, kuma suna tsarkake Allah daga kamanta shi da halittunsa. Wannan ita ce aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma sufaye gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan ta. Wal intiqali wan nuzuli, da tafiya daga nan zuwa nan, ko ya sauka ya hau. Wal alwani min as-sawadi wal bayadi, da kuma a dangana wa Allah launi, fari ne ko baki, wa ghairihima, da ababen da suna kama da wannan. Wa tu'umi, da irin ɗanɗano, min al-halawati wal humudati, ko yana da zaki ne ko yana da tsami ne, wa ghairihima, waɗannan duka ba sa dangana shi ga zatin Allah. Wannan sifofi ne na halittu, Allah ya tsarkaka daga wannan. Suna cewa zatin Allah ba fage ne na neman a fahimci yaya take ko a yi takifinta, a'a, fage ne na imani da zatin Allah, imani da Allah. Kuma in mutum zai tadabburi, ya je ya tadabburi cikin halittun Allah. Idan ya je can gaba, ya tadabburi cikin wato sunayen Allah mana, ya fahimci ma'anoninsu, kuma ya ga irin hikimomin Allah cikin sunayen Allah wa asma'ul af'ali ko asma'ul sifat. Ai ya ishi mutum idan wanda yana so ya tadabburi ko kuma ya yi wato muzakara a cikin wato abin da ya danganta da zatin ubangijinsa. Amma mutum ya je magana akan zatin Allah, lalle wannan abu ne wanda wato ba a neman musulmi ya sa kansa a ciki. Zatin Allah za a yi imani da ita ne. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. فيجب تنزيه الباري سبحانه وتعالى عن جميع ذلك، عن جميع ذلك. Wajibi ne a tsarkake Allah maɗaukin sarki daga dukkan waɗannan ababen da aka ambata. Allah maɗaukin sarki ba a danganta masa zamani ko makani ko waje ko ya sauka ko ya hau ko a kamanta shi da wani abu. Wannan duka ba itiqadin muminai ba ne, aqida ne ce fasida ta hashawiyya da mujassima. Ko da sun zo sun saci wani suna mai kyau don su yaudari mumini, mumini ya kamata ya zama mai basira, ya fahimci wato kar ya rudu da musammayat, kar ya rudu da al'asma, ya lura da musammayat, ayyukan su ne ya suke. Wanda ya zo yana kwatanta maka Allah da halittunsa ko yana nema masa, yana nema wa Allah wajen zama, to ka fahimce shi mujassimi ne. Ko da ya ce shi dan sunna ne ko ya ce shi salihi ne, ai aikinsa ya tabbata maka cewa shi mai kwatanta Allah da halittunsa ne, wal iyazu billah. لأن ذلك كله من توابع صفات الأجسام والتركيب. Yace waɗannan ababen da muka ambata dukansu ai suna daga cikin ababen da su ababai ne wanda suna tare da sifofin ajisamu, jukkuna, da tarkibu, da ababen da ake hahaɗa su, kamar ɗan adam a ɗauki ƙashi da nama da ɓargo da jini da ruwa da fata a haɗa shi ya zama mutum. Shine wanda yana buƙatan tsayi, yana buƙatar launi, yana buƙatar sifa, yana buƙatar sifansa, wato na cewa shi fari ne ko baƙi, yaya yake, shine yana buƙatar wannan Allah. Amma Allah maɗaukin sarki shi ba jismi ba ne, shi kuma ba murakkabi ba ne. Saboda haka waɗannan ababen duka Allah ya tsarkaka daga su. Musulmi ya kamata kada ya sa su cikin aqidansa. Wa lawazimil mizaji wat takyif, Allah ya tsarkaka daga duk ababen da wato suna ana samun su wajen masju, hada abu da abu su zama wani abu, kamar a kera abu ya zama a haɗa ɗauka wannan, ɗauka wannan, ya zama sai ya zama sifa, ya samu sifansa, ya samu tsayinsa, ya samu menene. Wannan duka a kore shi daga zatin Allah. Allah ya tsarkaka. Wat takyifi kuma, wat takyifu wal jismiyatu mustahilatun fi haqqihi ta'ala. Mutum ya kayyafa Allah maɗaukin sarki ya yake, a ina yake, a wani lokaci ne a Allah ya samu da sauransu, ko kuma ya jikinsa yake da sauran, wannan duka mustahili ne a haƙƙin Allah maɗaukin sarki. Musulmi kada ya yadda ya faɗa cikin wannan fitina. Allah ya kiyashe mu. Wal muradu min tanzihihi ta'ala an zamani, abin da ake nufi, ana nufi da cewa a wato ana tsarkake Allah daga zamani, shine annahu laysa liwujudihi ibtida'un. Dalili shine Allah madaukin sarki ba shi da mafari, ba shi da farko. Saboda haka wanda ba shi da farko, yaushe za a dangana masa zamani? Shi zamani da makani Allah ne ya halicce su, shi kan madaukin sarki ba shi da farko. Wala li baqaihi intiha, kuma rayuwarsa da wamarsa ba ta da ƙarshe. Shi kuma zamani yana da ƙarshe, kamar yadda mun san cewa duniya za ta ƙare, za a je a rayu can a barzahu, barzahun ma zai ƙare, za a je can a rayu a lahira. Saboda haka shi kuma Allah madaukin sarki ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, to ya za a dangana shi da zamani? Saboda haka kana Allahu wala shay'a ma, kamar yadda wani sahabi Wasu suna cewa Sayyidina Ali ya ce wa huwa al'an ala ma alaihi kan. Manzo Allah ya ce Allah ya kasance wala shay'a ma'a, babu wani abu tare da shi, ko kuma wala shay'a ghaira, riwayoyi dai. Sai wani sahabi ya ce yanzu ma Allah yana nan kamar yadda yake da, yana can a da tun kafin ya halicci zamani, kafin ya halicci makani, kafin ya halicci halittu yana nan, kuma bayan ya halicce su ma yana nan, saboda shi alghaniyu ne, baya bukatan komai daga wajen kowa. Shi yasa ba a dangana masa zamani da makani. Bal huwa al-awwalu qabla kulli shay'in, shine farko wanda ya riga komai, kuma wal akhiru ba'da kulli shay'in, shine kuma na ƙarshe wanda ba shi da iyaka, bayan komai da kowa sun zama babu, Allah maɗaukin sarki yana nan kuma ba shi da ƙarshe. Li'anna zamana hadithun ahdathahu, shi kuma zamani wani abu ne sabo, Allah ne ya ƙirƙira shi, ya halicce shi. Huwa shine ya halicci zamani da ƙudransa. Li'annahu ibaratun an ta'aqubi al-layli wan nahar. Shi zamani, in an ce zamani ana nufin wato musamman ma mu a duniya, shine wato ta'aqubil layli wan nahar, rana ya zo ya wuce, dare ya zo ya wuce, shi a ce wannan shine zamani. Yau jiya sai a ce jiya, yau sai a ce yau, gobe sai a ce gobe. Shine in ya karu ya zama sati, ya zama wata, ya zama shekara, sai ya ce ashe shekarun baya, ko kuma ce nan gaba abin da zai zo. Duka da ya ta'allaka da dare da rana. Kuma wa huma murtabitani ala wujudi shamsi was samawati wal ard. Shi su kuma dare da rana wato sun ginu ne akan samuwar rana da sammai da ƙasai. Da babu rana, babu sama, babu ƙasa, da ba za a samu dare ko a samu rana ba. Su waɗannan dukansu gabaki ɗaya wahiya hadisa, dukansu sabbin ababai ne, Allah ne ya halicce su. Wa ma tarattaba ala alhadisi fa huwa hadisun, duk abin da ya rattaba akan sabo shi ma sabo ne. Saboda haka ashe su dare da ranan sun ginu ne akan wata, akan rana da kuma sama da ƙasa. Su kuma sama da ƙasa dukansu hadisai ne. Saboda haka dare da ranan shi ma hadisi ne, kuma ya ginu da hadisi. Abinda an gina shi da hadisi, ai shi ma hadisi ne, makhluqi ne, sabon abu ne wanda Allah ya halicce shi. Yaushe kuma za a dangana Allah da wannan? Yaushe ne Allah ma ya fara halitta? Yaushe ne ma aka halicci duniya? Duka wannan a wajen Allah abu ne wanda yake sabo ne, kuma Allah ne ya ga dama ya halicce su. Ba za a ce Allah ya halicci sama shikenan ya je ya shiga ya zauna a sama, ko ya halicci al'arshi ya je ya zauna a kai. Wannan rashin fahimta ne. To kafin ya halicci al'arshin, kafin ya halicci sammai din, yaya yake? Ko yau ya halicce su ne saboda haka yana son ƙarin girma ne, ko yana buƙatar hutu ne ya je ya zauna a kansu? Kun ga wannan wani abu ne, tunani ne wanda ba shi da ma'ana. Saboda haka musulmi ya kamata ya yi imani da abin da Allah ya faɗa akan manufan Allah, amma ba akan abin da zai zo hankulanmu a zahiri ba. Saboda wannan zahirin in ka yi imani da shi, ka kwatanta Allah da halittunsa, ka saba wa ayoyi, aya ɗaya mai girma da kuma sura ɗaya mai girma, wanda malamai suna cewa su waɗannan ma'anansu ma wato ma'ana ne wanda yake qat'iyyu dilala, baya ɗaukan ma'ana biyu, shine laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗannan ma'anansu zahiri ne. To in ka mutum ya kwatanta Allah da halittunsa, to ya saba waɗannan ayoyin. Amma sauran ayoyin mutashabihat ɗin nan dukkan su ma'anansu malamai suna ce mishi menene? Zanniyu dilala. Sukan iya ɗaukan ma'anoni biyu ko fiye da haka. Fassaran su kenan yakan iya ɗaukan ababai guda biyu ko. Saboda haka sai mutum ya ɗauki abin da zai zo ya dace da waɗancan ayoyin wanda ma'anansu guda ɗaya ne. Kaga an tafi da nassi, kuma an sallama wa Allah, kuma an tsarkake Allah da kwatanta shi da sifan halittunsa. وما ترتب على الحادث فهو حادث. وإذا ثبت أنه القديم قبل كل شيء، idan ya tabbata a wajenka kai mumini, ka gane cewa Allah maɗaukin sarki shine wato ya riga komai, bashi da farko, wajaba istimraruhu, to zai zama wajibi a wajenka cewa to Allah shine farko wanda bashi da farko, to ai shine kuma zai zama albaqi wanda bashi da ƙarshe. Wajaba istimraru baqaihi iz laysa ma'ahu ta'ala diddun yaqharuhu fayu'dima. Yace tunda ya zama shine farko wanda bashi da bidaya, To wannan zai wajabtar maka cewa ashe Allah zai zama shine ƙarshe wanda ba shi da nihaya, saboda ba shi da wani abokin tarayya wanda zai danne shi ya ce ya hana shi dawwama. Wannan Allah ya tsarkaka daga wannan. Saboda haka ashe Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, shine kuma alƙaharu. Dukkan halittu suna ƙarƙashin ikon Allah ne, sai abin da Allah ya yi da su. Allah kuma babu wani wanda zai iya wajabta masa wani abu. Bal huwa alwahidul qahhar, shine guda ɗaya mai cikakken iko wanda komai dole sai ya bi abin da Allah yake so. Qala ta'ala, Ubangiji yana cewa mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Allah maɗaukin sarki sam sam bai ɗauki ɗa ba, bi ma'ana bai dangana wa kansa ɗa ba, ba shi da ɗa. Wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma babu bashi, babu wani ubangiji tare da shi, shi kaɗai ne mabuwaye. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da a ce akwai wani Allah ko Allah yana da abokin tarayya, to ai da an samu saɓani a tafiyan kauni gabaki ɗaya ba, ba duniya kaɗai ba, tafiyan kauni. Da a ce akwai Allah yana da abokin tarayya ko kuma akwai wasu iyayen giji daban ban da Allah, da yanzu ana cikin rayuwar duniya sai kuma wani Allah shi ɗayan ya ce a to shi yana son lahira ta tashi, ko kuma ana cikin lahira sai ya ce shi ya fasa a koma duniya, ko kuma mutane suna barzaku sai ya ce ai shi ya fasa a koma duniya. Ko kowane ɗaya ma zai nuna ikonsa. Amma dan saboda shi Allah Maɗaukakin sarki guda ɗaya ne, shi ne ya halicci komai, yana tafiyar da abinsa, babu mai saba masa, kowa yana bin abin da Allah ya ga dama ko kuma abin da Allah ya so. Shine anan ya ce idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, kowane ɗaya daga cikin su da zai ɗauki abin da ya halitta ya tafi da shi, ce wannan halitta na ne, ba ruwana, saboda haka duniya nawa ne, ba za yi tashin kiyama ba. Wancan kuma ya ce to ai ni barzakhi nawa ne, dole sai an je. Wancan kuma ya ce to ai lahira tawa ne, an fasa, ba za tashi ba. Shikenan tsarin kaunin zai zama wato zai lalace. Amma da yake Allah ɗaya ne, ya halicci duniya, ya rattaba kayansa, kuma komai yana tafiya akan manufan Allah, kuma Allah shine mai iko akan komai, baya buƙatan komai daga wajen kowa. Wannan ita ce aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ita ce aqidan sufaye, sun yi ijma'i akan wannan aqida. Wala ala ba'dhum ala ba'din, da waɗannan kowa zai nemi cewa shine zai zama oga, da a ce akwai alloli da yawa, to ba za su yadda wannan ya zama kan wannan ba. Ubangiji ya ce wannan duka misali ne. Subhanallahi amma yasifun. Allah maɗaukin sarki ya tsarkaka daga irin wasu ababen da ana kwatanta shi da su. Wasu su kwatanta Allah da jiki, wasu su kwatanta Allah da zamani, wasu su kwatanta Allah da makani, wasu su kwatanta Allah da irin halittan da halittunsa. Wannan duka Allah ya tsarkaka da wannan. Allah ba shi da abokin tarayya, ba shi da mai kama da shi, ba shi da mai abokin hamayya. A wata aya kuma yana cewa wa qal law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce duniyan nan a cikinta ana samun wani ubangiji daban ban da Allah, to ai da an samu wato taɓarɓarewar lamura, da lamura sun lalace. Amma da yake babu kowa a cikinta sai Allah, shine mai iko, shine ubangiji, saboda haka duniya tana tafiya daidai. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga ubangiji, ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi. To kun ga anan al'arshin ubangiji ya ce shi ubangijin al'arshi ne, bai mai da al'arshi wajen zamansa, har ma wasu suna itikadin cewa shi yana kan al'arshi, har ma yana wa al'arshi nauyi da sauransu, wal iyazu billah. Ko kaɗan ba haka bane abin da ake nufi. Abin da ana nufi, al'arshi halittan Allah ne, shi ma yana jiran duk abin da Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda masa tukunna ya faru masa. Saboda haka shi al'arshi da kansa bai san Allah ba, ba zai iya yin ihaba da Allah ba, shi ma kawai ya san irin abin da Allah ya yarda masa ya sani cikin wato sanin Allah madaukin sarki. Shi ma halitta ne kamar sauran halittu. Kuma bi ijma'il muslimina, al'arshin nan ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi shi daraja, ya fi shi ɗaukaka a wajen Allah, saboda shi makhluqi ne, annabi kuma shine afdalul khalaiqi inda Allah tabaraka wa ta'ala. Wa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, la yusalu amma yaf'al. Babu wani wanda zai tambaye Allah akan abin da yake yi, a ce masa me yasa kai kaza, babu wanda zai tambaye shi. Wa hum yusalun, amma dukan halittu Allah zai tambaye su. Kai wasu ma zai sa mala'iku ne masu tambaye su.
Ba su kai matsayin Allah ya tambaye su ba, sai sa mala'iku su tambaye su. Wasu kuma Allah da kansa yakan tambaye su, su ne wanda masoya da Allah yake musu al'ardu, inna ma zalika al'ardu, da ya zo a cikin hadisin nan na Aisha radiyallahu anha cikin siha. Wal muradu min tanzihihi ta'ala anil makan, abinda ana nufi da cewa ana tsarkake Allah daga makani, daga waje, shine annahu ghairu mustaqirrin bi mawdi'in, ba a ce Allah ya zauna a wani waje ko wata jiha, min uluwin aw suflin, a ce ko yana sama ko yana ƙasa. Ai wannan li'anna tamakkuna bil makani min khawasil ajsami, tamakkuni zama a wani waje daram haka zauna, wannan yana daga cikin khawas ɗin jikkuna ne, jiki wanda jawahirin an haɗa sun zama jiki. Kamar ɗan adam ya zama an haɗa kashi da jini da ruwa da jijiyoyi da ɓargo da sai ya zama jiki, yana buƙatan zama. Shine an ce sai a ce ya zauna a waje kaza, ko yana sama ko yana ƙasa ko yana gabas ko yana yamma da sauransu. Shi ko Allah maɗaukin sarki, wa huwa ta'ala munazzahun anil jismiyati wa lawazimiha, shi Allah maɗaukin sarki.